Dokan tambari irero waƙa, in gai da Abubakar Lawal Janzaki, a killoye mai.
A killoye mai gidanmu ne ba shakka. ALA Transport muna taya murna.
Dokan tambari irero waƙa, in gai da Abubakar Lawal Janzaki, a killoye mai gidanmu ne ba shakka. Ele Transport muna taya murna.
Ku dogo tambari mu rero waƙa, mu gaida Abubakar Lawal Janzaki. A killoye mai gidanmu ne ba shakka. ALA Transport muna taya murna. Ku dokan tambari na rero waƙa, in gaida Abubakar Lawal Janzaki. A killoye mai gidanmu ne ba shakka. ALA Transport muna taya murna.
Da ilahu rabbana ya baka kana da mutum.
Da farko, kafin mu buɗe wannan muhimmin taro da addu'a, zan fara gayyato wasu daga cikinmu wadda za su zo su zauna a wayannan kujeru da suke babban dandamali domin su zauna, kuma mu buɗe taro da addu'a kamar yadda wannan shiri ya tsara. Muna ma manyan baƙi nesa da kusa barka da zuwa wannan guri, kuma muna ma NURTW National Vice President Alhaji Alhassan Haruna. Ina ma mai girma garkuwar matan hayin banki barka da zuwa, kuma ana gayyatar ta domin ta zauna a babban dandamali, ga wajen ta can a can. To, sai kuma mai girma chairman na Return, Honorable Adamu Zubairu Jalaluddin.
Abubakar Lawal Janzaki. A killoye mai gidanmu ne ba shakka. ALA Transport muna taya murna.
Shi tuwon girma.
Kuma muna farin ciki shaidawa duk wani wakili ko kuma wakilai da suka zo daga Federal Road Safety Commission, da Allah sai su sanar da ni, da kuma wanda ya zo da madadin KASTELEA, kazalika shi ma da Allah sai ya sanar da mu. Haka na wakilan Nigerian Army shi ma kazalika, haka da 'yan sanda da sauran wayanda yake cewar an turo su wakilci, domin watakila ban san su ba, amma kuma tun da yake cewa Allah ya sa na fitar da kaina, sai su taho su gabatar da kansu kaina domin gabatar da su, domin an riga su ma an tanadar musu inda za su zauna. Da farko dai dole mu nemi afuwa daga gare ku, ba don komai ba. Wannan taro ya kamata an fara ne tuntuni, amma bisa ga wayansu muhimman dalilai Allah bai sa an riga an fara ba, sai a yanzu muke daɗa cika shi abubuwan da ya kamata mu tattaɓa domin mu fara har zuwa ƙarshe. Akwai wato shugaba reshen NURTW ta jihar Kaduna, Alhaji Aliyu Tanimu Zaria.
Shugaba mai tausayi da son al'umma, shi ake ta talla don a kare mutunci. Ni na san mai gidan kai oga ne, fagen kwazon ka ba ka
Please a tafa wa Honorable Sani. To sai kuma dattijo mai halin nan taku, mai al'umma, uba Mai girma ɗan Makoyin Zazzau Alhaji Jibril Muhammad Magaji, wanda ya bar dukkanin ayyukansa domin ya zama yana wannan guri, mun yi na'a mun yi farin ciki da zuwanka, shi ma a tafa masa don Allah. Ladan domin buɗe man taro da addu'a. Malam Sa'idu Ladan, da Allah ana kusa a zo a karɓi wannan bututu domin a buɗe mana wannan zama da addu'a. Bismillah.
صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. Idan muka taro a nan, Ubangiji mai masa godiya, Allah ya kai kowa gidansa lafiya, mun tashi sanda za mu gama. Bakin mu na nesa da na kusa, Ubangiji Allah ya sa kowa da alkhairi, Allah ya kai su. Wannan bawan Allah da ake wannan taro a dalilin sa, Ubangiji Allah ya ƙara daga matsayinsa, ya daga matsayin mu. Allah ya daga arzikinsa, kuma ya ƙara daga arzikin mu. Allah ka ƙara tsare mana shugabanninmu. Allah ka ƙara tsare mana ƙasarmu. Allah ka tsare mana iyalanmu. Allah ka tsare mana Najeriya mu baki da waɗannan fitinu ke damu a wannan ƙasa, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Mu karanci Fatiha da Alam Nasharaha. Ubangiji, arzikin da ke cikin wannan tarurruka da albarkar wannan shekara da za mu shiga, Ubangiji Allah ka sada mu da shi. Sharri da ke ciki Allah ya kare mu. Alhamdulillah rabbil alamin.
And invited to the high table is Honorable Deputy Majority Leader, Kaduna State House of Assembly, Honorable Idris Gatari. And it's my own humble pleasure, privilege to announce that the Honorable Deputy Speaker of Kaduna State House of Assembly, Italian Sachiba Dr. Isaac Dauta is around. Please, can I hear a very rousing round of applause? Thank you very much. You are welcome. NURTW Kaduna State Garkuwan Hayin Banki, Alhaji Bature Yusuf Suleiman, da aka ɗan ɗaya mana maganka. Thank you very much. Muna godiya. Kuma muna maka barka da zuwa. Sai kuma NURT. To, akwai muna ma mai girma Sarkin Kawo da mai girma Sarkin Hayin Banki da mai girma Sarkin Rafin Guza barka da zuwa. Da Allah ku tafa ma shugaban State House Assembly, ably represented here by Galan Tachiba, the Deputy Speaker, Kaduna State House of Assembly, Dr. Isaac Auta, is the leader of this particular occasion, and we welcome you once again, sir, who see no wrong to anybody and a philanthropist by excellence. The District Head of Kawo is the royal father of the day, Mai Girma Ɗan Makoyin Zazzau, a chieftaincy title holder from Zazzau Emirate, Alhaji Jibril Muhammad Magaji. Sa, kowane yana da muhimmanci a wannan guri. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu zan kira domin mu ji bayanin maraba.
If I wrong everything, you scratch my back, you scratch my back, you check along. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai ƙungiya na ƙasa Alhaji Alhassan Haruna 313, mai girma chairman na employer, sauran manyan baƙi na high table, shugabanni na state council wanda suke goya min baya, sauran ciyamomi, sakatarori da ma'azai da dukkanin baƙin da Allah ya ba su iko suka zo wannan wurin, salamu alaikum. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya tara mu a wannan wuri, ya nuna mana wannan rana domin taya ma'ajinmu murna na sarauta na garkuwar matasa da za a bashi. Wannan abu ya yi mana farin ciki kuma mun ji daɗin shi ba don komai ba, saboda wannan ƙungiya na NURTW a yau, irin fuskokin da na gani a wannan wuri da kuma fuskokin da wannan ƙungiya ta saba haɗawa, tun daga manya-manyan sarakuna, manya-manya na gwamnati da sauran manya-manya na shugabanni na wannan ƙasa, wannan abin ya yi min daɗi ba don komai ba, saboda da ita wannan ƙungiya ana ganin mutanen da ke cikinta suke aiki ko suke shugabanci a cikinta waɗansu mutanen mutane wanda su ba mu samu daman ambatan sunayensu.
Kuma dalili na da ya sa na tashi a wannan wuri na ambaci taken ƙungiyarmu na NURTW, saboda shi ma bai sami wannan karamcin ba sai dalilin wannan ƙungiya, sai dalilin mukamin da yake da shi. A mai girma tsohon shugabanmu, mataimakin shugaba na ƙasa, kuma mai gidanmu gabaki ɗaya a nan wurin, banda a manya na gwamnati ko manya na sarauta, inda ya take yana cewa everything in ya ce aka ce turn by turn, sai ya ce to turn ɗinmu ne yanzu, zuwa gaba turn ɗin wajensu ne. Ana gani kamar wasa, to yau kuma gashi Allah ya kawo mu, ya gama shugabanci ya je ƙasa, mu kuma gashi mu ne muke shugabanci. To zuwa gaba kuma waɗansu ne, mu kuma ba mu ba. Amma muna fatan yadda ya taka mataki na ci gaban mu, Allah ya ba mu iko mu taka. Sannan kuma zan mika godiya ga su wayannan matasa da suka yi tunani cewa ya kamata su zaɓo shi domin su mashi wannan naɗi, ba don komai ba saboda tallafawa da yake yi a tsakaninsu da irin gudunmuwan da yake bayarwa. To ya zama ƙalubale ga dukkan wani matashi da yake nan ko yake jihar Kaduna ko ma yake Najeriya. Ba.